بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. سورة عبسة مكية، ayoyinta 42, ita ce sura ta 80 a jerin surori. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Wani mutum ya kwansara fuska, ya juya baya. An ja a hul a'ma, domin makaho ya zo masa ko ya zo ga annabi, sai shine wannan mutumin ya kwansara fuska. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, kai mai kwansara fuskan nan me ya sanar da kai ko shi wannan zai tsarkaka, shi makahon kenan da ya zo yake tambaya. Aw yadhakkaru fatanfa'uhu dhikra, ko kuma ya wa'aztu, wa'azin ya amfane shi. Amma manista gana, amma wanda ya wadata, fa anta lahu tasadda, kai kana gabata ya zuwa gare shi. Wa ma alaika Allah ya zaka, to me sanar da kai ko shi wannan wanda ya wadata din ba ma zai tsarkaka ba. Wa amma man ja aka yas'a, amma wanda ya zo maka yana gaggawa, wa huwa yakhsha, shi kuma yana jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kai kuma kana ɗauke kai gabarinsa, kana ƙyale shi. To wannan kisa ne da ba aka bar shi a rufe.
Wane ne ya kwansara fuska ya juya baya? Ba a faɗa ba. Alkur'ani ya zo da abu a dunkule ne, a ainihin fassara ke zuwa mana a ce mana wannan ayan ta sauka ne tana bayanin kaza, tana amma dai daga jin maganan ka san ko da a ce ana karanta mutum shi bai taɓa sanin alkur'ani ba, sai ya ji an ce abasa wa tawalla, ya kwansara fuska ya juya baya, an ja ahul ama, duk makaho ya zo masa. Zai ce, zai tambaya za ta taso, waye wannan ya kwansara fuskan ya juya baya ne? Ko waye kwansara fuska ya juya baya? To masu fassara sai suka ce shi makahon nan dai ba santa ma dangane da shi, shine wani bawan Allah Abdullahi bin Ummi Maktum. Haka ake ce masa Ibn Ummi Maktum. Ummu Maktum mahaifiyarsa ce, kuma da yawa a Larabawan lokaci waɗansu mutane akan jingina su, akan ce masu wani ɗan wance, ko da ko mahaifinsu fitaccen mutum ne, sai ya shahara da sunan uwa, kamar Ibn Hanafiya, Muhammad bin Hanafiya dan Amirul Mu'minin ne Ali bin Abi Talib. Duk shaharan Ali bin Abi Talib, amma shi sai ya shahara da mahaifiyarsa, sai ana ce masa Muhammad bin Hanafiya. To Laraba sukan yi wannan lokacin mutum ya shahara da sunan uwa sai a ce mashi wani dan wanci. Yawa. Ko min shaharan babansa kuwa. No. To shi ana Abdullahi ana ce masa wannan makaho ne na ƙwarorin ido, ba makahon zuciya ba, zuciyarsa na gani tangaram, bawan Allah mumini da shaidan Alkurani, wa huwa yakhsha. To wanda aka ce kuma yana cikin masu ma manzo Allah kiran sallah, shi da Bilal. Har manzo Allah yana cewa in kun ji kiran sallan Bilal to alfijir bai keto ba, in ko kun ji na Abdullahi bin Ummu Maktum to alfijir ya keto, don shi makaho ne, sai alfijir ya keto sai a ce tashi ka kira. Mutane su suka sami ishtibahi a wannan, suka ɗauka cewa su biyu suke kiran sallah. Har ma wasu masallatai wasu na da masu kiran da Bilal ɗinsu da Ummu Maktum, Ibn Ummu Maktum ɗinsu. To ba haka bane, Bilal ne mai kiran sallah. Idan saboda wani dalili Bilal bai zo ba ko ba yana, to sai a ce Abdullahi bin Ummu Maktum ya kiran sallah. Amma kowace sallah kiranta ɗaya ne rak, subahi ko ba subahi ba, har juma'a, kowace sallah da tana kira ɗaya ne rak. Ba wata sallah mai kira biyu a sunna, a sunnan annabi. Ba wata sallah mai kira biyu har da subahi, illa iyaka subahi an yadda ana iya kiranta kafin alfijir, duk mutane su yi da sharaɗin in alfijir ya keto ba za a kira ba. Saboda haka kira ɗaya ake, in ma kafin alfijir a sudusin ƙarshe na dare, ko kuma bayan alfijir ba za a kira ba, ɗaya za a yi kawai rak. In Bilal ne shi ya saba yakan yi kafin alfijir, in ba nan sai a ce Abdullahi bin Ummu Maktum ya kira in alfijir ya keto. To wannan muna muku wani magana don an san Abdullahi bin Ummu Maktum a cewa shi makaho ne, akan ce mishi ne tashi ka kira sallah. To shi ne ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana tambayansa wani abu. Gaban daidai lokacin da ya zo ɗin nan, wasu manyan Ƙuraishawa, a cikinsu akwai Abu Sufyan bin Harb, Sahar bin Sahar, da waɗansu dattawan Ƙuraishawa masu jin kansu, suka zo suka ce, ya Muhammad da isa, me kake nufi da kaje kaza a littafinka? To suna cikin wannan, annabi yana sauraron su, sai makaho ya zo ya sallama. Shi kuma shi bai san akwai waɗansu manya ba, bai san akwai sanatoci da ministoci da gwamnoni da masu ba shugaban da ma shugaban ƙasan, duk bai san da akwai su a wurin ba. Kawai sai ya zo kawai ya shiga magana, sai annabi kawai ya koma gare shi, ya banza da waɗannan manyan mutane. Kawai ya ga bawan Allah mumin, maza kawai sai ya koma wajen mumin. To sai wani Daga cikin sahabban annabi ba umayye, sai ya ji haushi, ya ji haushin annabi. Kawai ga manya-manya dattawa sun zo, kawai kai banza da su, ka koma wajen wani makaho kawai. Shi ne ya kwamsa fuska ya ɓatar. Shi wannan ba umayye ɗin sahabi. To da yake Banu Umayya sun kafa gwamnati, sun yi mulki kusan shekara 100 suna mulki. Saboda haka sai aka canza tafsirin, sai aka ce wai annabi ne a basa. Eh, ka ɗauro daga ga mutane, wai sai suka ce wai annabi yana magana da wayannan dattawan ne, wai sai kawai wannan makaho ya zo ya ce allimni mimma allamaka Allah, wai sai annabi ya ɓata rai. Ana magana da dattawa, kai makaho kawai zaka zo kai mana ɓaca. Ya ɓata ya ƙwansara fuska, ya juya ma makahon ba. Wai sai aya ta sauka ta ce ta zargi annabi, wai ta ce ma annabi wai abasa wa tawalla an ja a hulama, wai annabi ya kwansar fuska ya juya baya domin makaho ya zo masa. To shine Allah yake ce masa to kai baka sai ba ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru. Wato Allah yana ta zargin sa. Wai daga nan wai idan Abdullah bin Ummu Maktum ya zo, wai sai annabi ya shimfiɗa masa mayafinsa ya ce marhaban bi man atabani rabbi, sai ya ce zo ka zauna ma kusa. To ƙurungus. Wallahi wannan zagin annabi ne. Ku ba ku cewa muna zagin sahabbai, to ku kuna zagin annabawa kenan. To ba annabi ne a basa wata walla ba, wani mutum ne. In na faɗe shi za ku ce na zage shi, amma ku kun zage, kun yi da ku zage annabi, kun ce ma annabi wai a basa. Ya kwansara fuska ya juya baya. Ashe Allah ta'ala bai sheji wannan annabi ba alƙur'ani nan ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ashe kuma bai inda Allah manzo Allah ke cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabta da ne kyautata ladabi na. Akwai inda ke cewa bisa karkatar da fuskanka ga barin waɗanda suke kiran Allah safiya da yammaci suna nufatan fuskansa. Kuma wala tuti man aghfarna qalbahu an dhikrina wa taba ahwahu, kar ka bi wanda, kar ka daka ta wanda ainihin muka gafalantar da shi ga tuna mu. Wato cikin ladabin da Allah ta'ala ya koyar da annabinsa cewa ya zauna tare da bayan Allah masu zikiri safiya da yammaci, Allah kawai suke nufata, kar ya daka da wani mawadaci wanda shi yana shi wanda Allah ya mishi wannan ladabin sai bai ladabtu da ladabin ba, kuma khuluquhul Qur'an. Sai mai wa'yansu dattawan Quraishu sai su zo duk sai ya koma ran shi ya koma wajen su masu abin duniya. Kawai da zuwan kuma kawo bawan Allah kawai sai banza da shi, kaga bai bi umarnin Alqur'ani ba kenan. Kaga bai ladabtu ladabin Alqur'ani ba kenan ko? Laisa ba kaga baka ce khuluqul Alqur'an ba. Ina ne Allah ta'ala ke cewa wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu fatarda, kuma yake cewa wasbir nafsaka ma alladhina wasbir nafsaka ma alladhina yad'una Allah guduwan ashiya ko wala ta'adu aynaka anhum. To kaga wannan abin da ake cewa annabi bai ladabtu da wannan ladabin ba ke, tun daga bawan Allah ya zo ya karkatar da fuskarsa ya koma wajen mutanen da aka ce kare da ka taso, ko ba haka ba ne? Kaga ya nuna kenan shi bai ladabtu da ladabin Alqur'ani ba, alhali kuma khuluquhul Qur'an. Wato idan wato su mutanen nan da suka duba suka ga cewa su wannan shi wannan dan gidansu ne, kuma gashi sun kafa gwamnati, Suka ga ba za su yadda a riƙa karanta Alkur'ani kullum ana cewa ɗan gidansu ne ya kwansara fuska ya ba da baya ba. Saboda haka sai suka ce to annabi ne ya kwansara fuska. To sai aka zauna lafiya. Da wanda ba son a zagi sahabi, in an ce sahabi yayi kaza sai su ɓata rai. To sai suka ce to za ka ce annabi ne, kowa sai rai ya kwanta, shikenan ashe ma annabi ne ya kwansara fuska. In ka ce man wannan yabo ne a basa wata walla, in ka ce ai tun da dai Allah ne ya gaya ma annabi, to ai ba ai yabo ne. To ka sami ganga ka je fada ka ce gangan gangara ganga gangan ganga ganga, sai ka ce sarki ya kwansara fuska sannan ya juya baya. Ka sami dan ma'amma ka ce ai haka yake sarki kwansarau. To yanzu insha Allah za ka ga kyautan da mai martaba zai aiko maka ta hanyar sarkin dogarai. Eh, sarkin dogarai insha Allah zai kawo kyautan sarki tun da ka yabe shi. Ai ina jin kowa wani sarki ma zai taki iya abin da zai iya yi da goron nan tasa, zai baka iyan abin da zai iya baka. Ka ce har da dan ma'abba mai ce eh haka yake, ai sarki kwansarau. Kuma na tabbatar in wani aka ce masa ubanka a basa wata wallahi wallahi sai an yi rigima. To amma sai aka ce wai annabi ne a basa, sai aka zauna lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sauke. To ta yi mutum ya ce mana, ah, to ya za a yi ka ce mana haka nan? Ce to alqur'ani ana zuwa mana da fassarar shi ne, kai ya kai ka san annabi ne, ba an gaya maka ba ne? To mu ma an gaya mana ne ba annabi ba ne. Sai mu ga wa ya fi dacewa da abasa, annabi ko waninsa. Ta akwai wani kisa na wani alƙalin alƙalai malami wanda ya rubuta yana tambaya, ya ce shi bai gane al'amarin wannan alƙur'ani. An Allah ta'ala ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna alayka fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik. In kana shakka dangane da abinda muka saukar maka, tambayi wanda aka ba littafi kafin ka. Har an taɓa jin wasu wani an ce wani kirista an ce to ai ko a littafin ku an ce annabin ku ya tambaye mu. Ce a baka zai san lugan alqur'ani bane, baka san lugan larabci ba. To shi wannan sai ya rubuta shi bai gano wannan al'amari ba. Har shakkan nabiyu, annabi ya yi shakka ne ko alqur'ani nan ba ga annabi aka saukar ba. To wannan rashin sanin ƙa'ida ne na mandiki, wanda ainihin idan aka kawo magana, akwai in mutum ya karanta mantiki ko ɗan ƙarami ne zai ga akwai inda akan jera, kamar yadda in ana akan ce kaza a tara da kaza a jera su gidajen 100, gomomi da ɗaiɗaiku, sannan a sake jera 100, gomomi da ɗaiɗaiku, ana a fara daga ɗaiɗaiku ɗin, in ya cika 10 a koma gomomi, in ya cika 10 a koma ɗaruruwa, ko sannan sai a ja layi a fidda natija. Haka akan yi a mandiki. Ƙadiyoyi hamliyai guda biyu, kulliyai sadiƙai, sai su fidda natija. Idan kuma akwai kuma ƙadiyoyi guda biyu sharɗiyai, ɗaya ana ce shi muƙaddami, ɗaya tali, sai fidda natija. To wannan irin wannan ne, an kawo muƙaddami ne aka kawo tali. Fa in kunta fi shakkin mimma nazzalna ala fa mimma anzalna alayka fas'alil ladina yaqra'una alkitab. Ba yana nufin annabi yayi shakka bane kuma bai tambaya ba. Tambaya annabi yayi shakka bai shakka ba, ya tambaya bai tambaya ba. To tambaya za ta taso, to me yasa aka yi magana din da wa ake magana? Da annabi ake magana. To me yasa aka ce masa fa in kunta fi shakki? Kace to shi alqur'ani fa kam da yana zuwa da abinda a larabci ake cewa iyaki a ani fasma'i ya jara. Da ke nike magana, ke makwabciya ki ji. Na sha baku misali a nan da dangane da kamar muƙaddara akwai waɗansu mata guda biyu, ɗaya sunanta DJ, ɗaya kuma Talatuwa. To Talatuwa ƙazama ce, DJ kuma akwai tsafta.
To sai ka zo kana so kai magana da sai ka ce ke DJ ki kula da tsafta. Da wa kake yi? Amma Talatuwa tana ji. Da wa kake yi? Yawwa, amma wa kai magana da? Yawwa, da wa ka nufa da magana? Shine an yi magana da annabi amma ana nufin waninsa ne. Yawwa. To wannan haka nan yake. A basa wata walla ya kwansara fuska ya juya baya. Wani mutum an ja ahul amma domin makaho ya zo ma annabi. Wa ma yudrika ma'ana qullahu hadha alladhi abasa wa tawalla. Ba sai an yi bayan qullahu ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Shi wannan mutumin ya zo wajen annabi ne, ba ya zo wajen wannan mutumin mai kwansar fuska ba ne, shi makawan. Amma wannan da ke zaune ne ya kwansar fuska ɗin. Wala Allah, tunda mutum zai ce to ina ka samu wannan ne, bari in kawo inda aka samu. Eh mana. Nan ruwaya sassauƙa a ƙummi. Tafsirin ƙummi ya ce nazarat fi Usman, wato wani mutum ne sunan shi Usman da Ibn Umma Maktum, mu'azzinin li Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, mai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kiran sallah, wa kana amma kuma shi makaho ne ba gani. Wa ja'a ila Rasulullah sallallahu alaihi wa indahu ashabuhu wa Uthman indahu. Yazo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, tare da shi akwai sahabbansa, Usman na tare da su. Faqaddamahu Rasulullah sallallahu alaihi Uthman, sai manzo Allah ya kaddamar da shi ga akan Uthman. Fa abasa Usman wajhahu wa tawalla. Wannan a wannan ruwayan kenan. Sai Usman ya kwansar fuskansa ya juya ba. Fa anzalallahu abasa wa tawalla ya ani Uthman an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka, ay yakunu Tehran azka aw yadhakkaru yadhkuruhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fatanfa'uhu dhikra. Wannan ruwayan kenan. A Majma'ul Bayan. A Majma'ul Bayan an ce ainihin tasu wayannan ayoyi sun sauka ne dangane da Abdullah bin Ummu Maktum, sunansa Abdullahi bin Shuraih bin Malik bin Rabi'a al-Fihri. Wato sunan babansa Shuraih ne, amma ya shahara da mahaifiyarsa. Daga Bini Amir bin Lu'ai. Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, alhali manzo Allah yana gamanawa da Utba bin Rabi'a da Aba Jahal bin Hisham da Ubay da Umayya bin Khalaf. Haka da ya kawo shi anan. To sai shi ya zo ce ya Rasulullah, aqri'ni wa allimni mimma allamaka Allah. Karanta mini daga abin da Allah ka ilmantar da ni dangane da abin da Allah ya sanar da kai. Sai ya shiga maimaitawa, amma shi bai san a tare da shi akwai waɗansu manya ba. Sai wannan abin ya faru. Wannan kaga ya nuna amma shi mutumin na ya kwansar fuska domin shi ne ba a koma ta kan shi ba, aka koma kan makaho, ko kuma ya kwansar fuskar ne domin yana fatan wa'yancan manyan mutanen su musulunta, sai ga annabi bai koma ta kansu ba, ya koma wajen makaho. Yawa, kowanne bai ɓaci ba. Amma akwai wani abin da ya ban mamaki dangane da ruwayoyin da suka kawo. Suka ce lokacin Umar ɗan Haddabi yana halifa, Akwai waɗansu mutane da suka zo ganinsa suna ƙofa. Da ya zauna sai ya tambaya ya ce su wane ne suke son ganin? Sai aka ce akwai Abu Sufyan, akwai Suhail bin Amr da wane da wane cikin dattawan Quraysh, akwai kuma Bilal. Sai Umar ya ce a ce Bilal ya shigo. Sai aka so aka ce Bilal, sai Bilal ya shiga. Sai Abu Sufyan ya ɓata rai, yana fuskansa na wani juya, wato kamar shi yanzu dattijon Quraysh bawa baki shi za a ce ga sarkin musulmi. To sai Suhail bin Amr sai miƙe ce na ga idanun waɗansu mutane na kewaye kewaye don sun ga an fifita wasu a kansu. To ai kuna nan addini nan ya zo ko ka ƙi ku shiga, wasu suka riga ku, saboda haka kuke ganin wannan fifikon. To wannan in ji Suhail bin Amr kaɗan ne ma akan fifikon da za ku gani da wa'annan za su yi maku a lahira. Wannan kaga wannan ruwayan da ban mamaki. Kun ga wannan ya nuna Umar ya fi annabi ladabtuwa da ladabin Alkur'ani gina. Eh mana, tun da shi annabi ya kwansara fuska, shi ko ya ce Bilal ya shigo a kyar Abu Sufyan. To ya za a yi a ce lokacin annabi yana da rai shi Abu Sufyan ya zo ya yi banza da Abdullahi bin Umm Maktum ya koma kan makaho? In har Umaru zai fifita Bilal akan Abu Sufyan, wane fi ladabi kenan suke so su gaya mana? Fasara ce, na'am, sun yi mulki sun kuma mun murguɗa fasarori, daɗin abin fasara sahihi na nan. To idan ka ce in ka ji haushi mun ce Usman ne ya kwansar fuska, to shikenan ko ma ka ce annabi ne ya kwansar fuskanka, kaga sai ka ji daɗi. Amma mun san Usman ne. In kuma zagi ne sai ka zaɓi wanda za ka zaga a cikinsu. Ba kun ba zagi ba ne, abin da ya faru ne. Amma da ban mamaki da suka ce annabi ne a basa, kuma suka je yayi musu. To ba annabi ne a basa ba, Usman bin Affan ne a basa. Wato annabi nan yana, Allah ta'ala yana gaya ma annabi ne gaya masa, ba sai an ce kullahu ba, wa ma yudrika la'allahu yazaka, ba sai an ce kullahu ba. Ma'ana wadih. Tun da yake in ka ce mana wannan hikima ce ta Allah ta'ala, hatta mawaki wani lokaci kan yi waƙensa in ya rera sai mu san yana nufin wani abu ne, sai mun tambaye shi mana bayani. To haka ballanta Allah ta'ala haka nan yakan maganansa, annabi ne yake bayanin abin da take nufi. Idan ma har mutum ya ƙi yarda sai mu ce shikenan zaɓi ɗaya, wane ne a basa? Muna da ruwaya guda biyu, ɗaya ya ce mana Usman, ɗaya ya ce annabi. To zaɓi wanda ya fi cancanta da abasa. Kaga shikenan sai ka je haka. Dan kaga annabi ne ya fi dacewa ka ce mashi abasa, to ce masa abasa din. In yayi maka daidai sai ka wanke Usman. To sai Allah ta'ala ce kalla innaha tazkira, abin ba haka ba ne, wato ba kamar yadda aka ɗauka ne ba. Tsawa wannan wa'azi ne, innaha tazkira. Yace almuradu bi tazkira huna anna Allah la yansuru al-haqqa biman yaqulu ana aktharu iddatan wa adada, bal bil mu'minina al-mukhlisina alladhina tazdarihim dugatul utat. Wannan ko fassara ne mai kyau.
Kalla, al'amarin ba haka ba ne. Yace ma'ana a nan shine Allah baya taimakon gaskiya. Inna Allah la yansuru al-haqa biman yaqulu ana aktharu iddatan wa adada. Yawa, ba yana taimakon gaskiya da manyan mutane ne ba, masu cewa ai mu muka fi yawan mutane, mu muka fi dukiya, wa an aktharu min kamala wa azzu nafara. Yawa, ba da irin waɗannan ne addini yake ƙarfi ba. Kamar wani ruwa da suka ce wai annabi ya yi addu'a wai Allah ya ƙarfafa addininsa da ɗayan wani da wani. Sai ka ce idan akwai su wayanda ake jin tsoronsu a gari, da su ne addini yake yin ƙarfi. Da addini yana ƙarfi da su wane ne? Bayan Allah na gargaru, ba da manya-manyan 'yan bangan gari ko kuma manya-manyan masu kuɗi in suka shigo sai ya ƙarfi, ko manya-manya masu mukami ba. Yana yi da bayan Allah na gargaru ne, da shi yake ƙarfi, ko da ma menene matsayinsu na dukiya, ko da ba su da shi. To nan sai ce ke cewa ainihin Allah baya taimakon addininsa da masu cewa mu ne masu ƙarfi, bal bil mu'minina al mukhlisin. Yana taimakon addinin sai da mu'mine masu ikhlasi, alladhina tazdarihi muttagatul utat, wanda dawagitai masu taurin kai suke masu kallon bakin komai suke. To da su ne addini ke ƙarfi. Masu kwana suna sallah, su yi ni suna azumi, dan abin buɗe baki da ƙyar, abin sahur da ƙyar. To irin wa'annan su ne bayan da Allah ta'ala yake taimakon addini da su, ba da manya-manyan mutane ba. A nazarin na manya-manya ba ma a nazarin addini ba ne. Inna akramakum inda Allah atqakum, da masu takawa ne Allah ke taimakon addininsa. Kaga kalla inna hatta tazkira, wannan tunatarwa, faman sha'a zakara, wanda ya so ya wa'astu. Wato ainihin wa'azi ne ake yi wanda ya so ya wa'astu, sawa'un me mustawansa, mai babban matsayi ne ko koya yake. Nan ya ce taskira nan alkur'ani ne, kamar yadda ya zo. Faman sha'a zakar fi sufin mukarrama, a cikin shafuka ababen girmamawa, marfu'atin mutahhara, ababen ɗaukakawa, ababen tsarkakewa, bi aidi safara, a hannun jakadu, kiramin barara. Su jakadun nan karimai managarta. Wato wannan alkur'ani wa'azi ne wanda yake wa'azin nan kuma ok, na wani abin da Faidul Kashani ya kawo a nan wanda na tsallake, yake cewa ainihin shi ra'ayinsa ne, ce amma mashtahara min tanzil hadhihi al-ayati fi nabi sallallahu alaihi wa alihi duna Uthman fa ya abahu siyaqu mithl hadhihi al-ibarat al-ghayr alla'iqa bi mansabati nabi sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce ni kuma ina cewa a faɗinsa, wato kenan abin da ya shahara don cewa dangane da fassarar waɗannan ayoyi aka cewa dangane da annabi ne ba Usman ba. To ya ce siyaƙin karatu ya ƙi karɓan shi da kuma irin waɗannan ibarori a jingina shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Wa kaza ma zukira ba'daha ila akhir sura, haka ma duk abin da aka ambata ya zuwa ƙarshen sura. Fala ya khafa alal arifi bi asalibil kalami, wannan ba zai ɓoye ma wanda ya san salon magana din ba. Wai yashbihu an yakuna min al-mukhtalifat ahli an-nifaqi hadarahumullah. Kalla, al'amarin ba haka ba ne, wato tsawatawa ga cewa ba ainihin da manya ne addini ke ƙarfi ba, ballantana ma har kana fatan cewa idan waɗannan manyan mutanen suka musulunta za a yi ƙarfi. Mai yiwa shi yana son 'yan gidansu ne, ko za in suka musulunta kaga shikenan lafiya lau. To al'amarin ba da manya ne addini ke ƙarfi ba, yana ƙarfi ne da bayan Allah. Shi alƙur'anin nan tazkira ne, wa'azi ne. Faman sha'a zakara, wanda ya so ya wa'aztu. Fi sufin mutahara, a shafuffuka tsarkakakku, marfu'atin mutahara, wato ainihin tsarkakakku daga hannuwan shaidanu. Suna hannun su wane ne? Bi aidi safara, suna hannun jakadu ne. Su waye wa'annan jakadun? Mala'iku da annabawa. Ya ce aiku wa'annan littattafan da Allah ke saukarwa kenan generally, alkur'ani da wanda ma saukar kafin nan. Na a cikin kummiya ce bi aidi la'imma, na'am, su ne ausiya bayan annabawa, kiramin barara, su sufan su safara din kenan. A cikin majma'a daga Imam Sadiq ya ce alhafizu lil qur'ani al'amr bihi ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya kiyaye alqur'ani, ya haddace alqur'ani, to kuma yana aiki da shi, to yana daga cikin safaratul kiramil barara. Kaga wato wannan alqur'ani ne wanda ainihin wa'azi ne katangagge a hannun mutanen kirki, ko mu ce a hannun nagargaru, mala'iku da annabawa da mutanen kirki. Yawa, kaga su wane ne hamilan shi kenan? Su wane ne maɗauka alkur'ani? Mutanen kirki. Yawa, wasu suna ganin kamar addini in zai ɗaukaka yana ɗaukaka ne da manya a nazarin duniya. Tamamin haka tunanin wanda duniya ta shige su haka suke kallo. Za ka ko da wani abu ne sai ga inda za a yi ko da na addini sai a ɗauko babban mutum a mi'iyar ɗin duniya sai a ce shine babba kuma a addini. Su a wurin su haka nan suke ganin ɗaukaka, amma sai su ga muna da rauni saboda ba mu da janarori masu yawa, ba mu da biliyoniyoyi masu yawa, ba mu da waɗansu masu manya-manya mukamai, ba mu da ƙarfi kenan. Ba nan ƙarfi yake ba, ƙarfi yana ga mutanen kirki. Mutumin kirki nawa muke da? Bawan Allah na gari nawa muke da? Waliyi nawa muke da? To nan kan ƙarfi yake. Ba masu kuɗi nawa muke da su ba. Ci ai muna da rauni, ba mu da billionaires, miliyoniyoyi ma ba mu da su, sai sau zamoniyoyi da handar moniyoyi. Sai a ce ashe to ba mu da kuɗi, ba mu da ƙarfi kenan. To ba a nan take ba, tana ainihin mutanen kirki masu tsayawa da alkur'ani nawa muke da, nan ƙarfi yake. Yawa, ba a manya ba. Kuma yalai kuwa da su wane ne addinin nan ya tabbata? Ku gaya mini. Da su Utba da Shaiba da Abu Sufyan da Abu Jahal ya tabbata ne da raunanan mutane da aka je Badar. Da yawa wasu suna tafiya ainihin ba su ma da doki, da ƙafa suke tafiya, ba su ma da takobi, da sanda suka yi yaki. Da su ne wayannan masu ji da kansu ɗin suka zo sai aka rarrafke su. To kaga wato makiyasan duniya haka nan ba duniya haka yake gani, duk yadda za ka yi da shi kuma shi haka yake ganin ɗaukaka. Yana ganin ɗaukaka tana tare da masu mukami ne da masu kuɗi. To.
Mutum kenan, a ɗabi'an mutum kenan haka ya ɗauka. Don haka ne ma kaga magana na gaba sai aka yi dangane da shi mutum, aka ce qutilal insanu ma akfara. Wannan maganan sai yana da ɗan tsawo, kila muna iya shiga sai mu ɗora nan gaba, amma magana ce mai ɗan tsawo, amma za mu karanta a gurguje. Qutilal insanu ma akfara, an tsine ma mutum. Kutila kullum tsinuwa ce, an tsine ma mutum, wato mutum mai hali irin na butulci, ba kowane mutum ne tsinanne ba, mai hali irin wa'annan wanda shi baduniye, wanda yake da miƙiyasai irin haka yake kallon abubuwa da cewa wane ne babba, a ce mai kuɗi da babban mukami. Ina ɗaukaka take? A mukami da kuɗi. Me kake hankoro? Mukami da kuɗi. To mutum kenan. Me za ka yi da mukami da kuɗi? In ji daɗi, in bi son rai. To baka ji fa, amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, bai ce ai duk ba su da kuɗi ne, ba su da matsayi ne, ba su san daɗi ba. To shine irin wannan mutumin da aka tsine ma. Ma aka fara mai kafircinsa, wato ya cika yawan kafirci. Min ayi shay'in khalaqa, daga mene ya halice shi? Wannan da ya halice shi kenan. Mahalicinsa daga mene ya halicce shi? Shi da ke tunƙaho yake ta butulcin nan, da menene aka yi shi? Da me aka yi mutum? Da lu'ulu'u ko da zinare? Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Daga nutfa, ruwa, ya halicce shi ya kuma kaddara shi, ya mashi sifan da ya masa. Thumma sabila yassara, sannan tafarki kuma ya sauƙaƙe masa. Kamar yadda ce muku a gurguje za mu yi wannan mai sharhi daga baya. Sannan ya sauƙaƙe masa tafarki na shiriyansa haka ga rayuwansa ma, sassauƙan hanya na fitowansa daga ciki da rayuwansa da cin abincinsa da tashinsa, da kuma ilmantar da shi da sanar da shi da nuna masa najidaini. Ya zaɓi na zaɓa. Thumma amatahu fa akbara, sannan ya matar da shi, ya kabartar da shi, ya sa shi a kabari. Wato bayan kuma duk ya gama rayuwa, sai ya matar da shi, sai ya kabarantar da shi, sa shi a kabari kenan, haƙa rami a saka shi. Thumma idza sha'a anshara, sannan ran da ya ga dama kuma lokacin ya ga dama ya tashe shi, ran da ya ga daman tashin sa. Na'am, akwai lokacin tashi yana nan labudda, ba ana nufin in bai ga dama ba zai tashe shi ba ne, yana nufin lokacin da ya ga daman tashin shi ya tashe shi, shine kiyama. Sai kuma ya dago da shi bayan ya matar da shi, ya yi shi daga nudufa, daga ruwa walakantaccen ruwa wanda in ma ya taɓi jikin mutum sai ya wanke, ko in ya taɓi tufansa sai ya wanke, in an bashi ma ya daɗe sai ya wari. Daga shi ne aka ɗebo aka yi shi, sannan kuma aka zaunar da shi ciki, aka fito da shi, aka sauƙaƙe mashi komi, rayuwansa ta yiwu masa, aka nuna masa hanyoyi biyu, zaɓi ɗaya, ya zaɓi duk wanda ya ransa ya ga dama ya yi. Sannan a matar da shi, a sa shi a rami, sannan ainihin baiwa ma ya zuganye, ya narke, ya zama ƙasa. Sannan watan wata rana kuma shi ɗin ne za a dawo da shi. Kalla lamma ya ƙadama amara.
Abin ba haka ba ne, bai biya abin da aka umarce shi ba, bai cika abin da aka umarce shi ba. An ce masa ya kaza, ya kaza, ya bar kaza, ya bar kaza, to ba abin da ya ba kenan. To insha Allah wannan dai za mu ɗan taɓa sharhinsa kaɗan a nan gaba, sai mu ɗora akan kuma magana ta gaba insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اضبنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو
صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
يا رب.
فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه.
أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To insha Allah muna na suratu Abasa. Mun karanta kutilal insanu ma akfara, na ce insha Allah za mu yi ɗan sharhin wannan. Ma'anan kutilal insanu lu'inal insan, an tsine ma mutum wanda ɗabi'ansa shine wanda aka zarga ana girman kai. Mai girman kai yake ganin shi wani abu ne. To shine ma aka ce masa min ayi shay'in, wato ma aka farahu, me ya girman kan shi, me ya butulcinsa, me ya butulcinsa, wato an masa ni'ima ya ga kaman ba a yi masa. Min ayi shay'in khalaqa, daga me ya halicce shi, shi wanda ya halicce shi har yake ganin zai tinƙaho haka. Min nutfatin khalaqahu fa qaddara, daga nudufa ruwa ya halicce shi ya kaddara shi, wato ya sifata sifansa yadda ya so, ya yi shi mutum mai daidaitacce. Min thumma sabila yassara, sannan kuma tafarki